Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda muka alƙawarta muku, insha Allah ta'ala a yanzu zamu kawo muku ci gaba da muhadara mai taken "Da na gaba ake gane zurfin ruwa", wanda a baya mun gabatar muku da jawabin Dr. Sa'id Ahmad Dukawa tare da muƙaddimar Injiniya Bashir. To yanzu kuma za mu saka muku jawabin Sheikh Nuruddin Sani game da wannan batu.
Inda malam ya fara da yaban Dr. Sa'id Ahmad Dukawa tare da jinjina masa akan jawaban da ya cikin wannan karatu da ya yi, wanda ya malam ya kira shi da suna muƙaddima, kuma ya taƙaice mafi yawan abin da za a faɗa. Allahumma illa iyakacin Malam Nuruddin Sani ya ce abin da zai magana a kai kawai shine abin da ya shafi tsaro. Bayan Sheikh Nuruddin Sani ya yi takaitaccen bayani game da abin da ya shafi tsaro, sai Injiniya Bashir ya mayar da abin magana wajen Dr. Gamawa, inda ya ƙara faɗaɗa bayani game da halin da ake ciki a Libya da Sudan tare da darussan da Najeriya da Nijar
A wannan muhadara mai matuƙar muhimmanci wacce mutanen Najeriya da Nijar ke buƙatar gani domin su shiga taitayinsu game da musibar da ta tunkaro su ta wutar yaƙi wacce maƙiya ke ƙoƙarin kunnawa.
To lallai hakika in muka waiwaya wurin Dr. Nura Sani Alfurqan, na tabbata insha Allah za mu ji ƙarin haske da shimfiɗa a wannan babi don mu san izinar da za mu ɗauka. Kar a jira sai an je ƙarshe, ana magana ne kana hararowa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Muhimmin abin da nake so na ambata a nan, batun abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya, wanda yana daga cikin abin da Sudan take da shi, musamman kamar a shekarun wato 2000 har zuwa ƙarshe-ƙarshe lokacin da aka zo aka yi wannan tunziri, aka yi ƙoƙarin cewa dole sai shugaban ƙasa ya sauka. Musamman za a ga Sudan tana daga cikin ƙasashen da suke da amnu ƙwarai da gaske, akwai tsaro matuƙa. Domin a shekarun 2000 a cikin Khartoum dai, a iya abin da na sani, ba a sata, sai dai kamar yankan aljihu da sibarai haka, amma wai ko a tsallaka gidan mutum ko a zo a ɗauke wani abu mai muhimmanci, a iya abin da na sani ba a yi. Motoci a waje suke kwana. Abin da za a iya maka a mota shine in ka ajiye wani abu da mutum in yi hanga ta gilas zai iya zuwa ya ɗauka, to wannan shine za ka yi kaffa kaffa. Amma ba wai ka yi tunanin za a ɗauke maka motarka ba, wannan ya fi kama da tatsuniya a yanayin Sudan a wancan lokacin, ba zai yiwu ba. To amma sati 3 da suka fice, ɗaya daga cikin mutanenmu na Sudan wanda muke da alaƙa da su ƙwarai da gaske ya rubuta labari a Facebook. Na yi mamaki, ya faɗi sunan motarsa da lambarta da komai da komai cewa an ɗauke ta, bai san inda take ba. Hankali na tashi ƙwarai da gaske cewa a Sudan an kai matsayin da za a iya ɓatar da mota a nemi inda take a rasa. A wancan shekarun, magana ta gaskiya, ba maganar mota ba, in mutum ya ɗebe tayoyin mota zai masa wahala ya ɓatar da su a cikin Khartoum, a cikin capital zai masa wahala ya iya ɓatar da su, ba mota ba. Amma sai gashi abin da yake faɗa, ba a fi sati 3 ba, motarsa wata Land Cruiser, ya ba da ko hotonta ne ko wani muwasafa ɗinta cewa ga ta nan an ɗauke ta, babu ita, babu alamarta. Wanda wannan yake nuna maka taɓarɓarewa abin da ya shafi tsaro da yanayin da ba za ka taɓa tunanin zai iya kasancewa a Sudan ba. Game da abin da ya faɗa na cewa akwai ruwan sha, akwai wuta, wannan shi ma abubuwa ne da suke sun kai wani matsayi da a ƙasa da take matalauciya a samu yanayin samar da ruwan sha ya kai irin wannan ingancin, wutar lantarki ta samu inganci irin wannan, abin ayaba ne kuma ni'ima ce ba ƙanƙanuwa ba. Domin yanayin abin da ya shafi ruwan sha a cikin capital musamman, kuma mafi yawancin garuruwan ma daidai gwargwado akwai abubuwa waɗanda suke nuna ci gaba. To amma dai kamar yanzu abin da ya shafi wutar lantarki, ina tunawa akwai wani daga cikin 'yan uwa wanda muka zauna tare, ya taɓa kama wani gida, yana zaune wajen ƙarfe 3 sai wutar gidan ta lalace. Sai ya buga waya.
Cewa ga abin da ake ciki, ya buga wa ofishin wato masu wutar cewa gidansa kaza kaza, ya ga ko ina, shi ya ɗauka katinsa ne ma ya ƙare, amma ya ga babu wuta, kuma ya duba katin ya ga wannan. Sai suka ce to shikenan, ba matsala. Maganar da ake wajen ƙarfe 3n dare ne, amma ina tabbatar muku ba a kai asuba ba sai da aka zo aka gyara masa wutarsa. Shi ba ɗan ƙasar ba ne ba, ɗalibi ne. Zama kawai yake na cin arziki yana karatu, amma yana da wayewa cewa wani abu ya faru ya sanar da hukumomin da ya kamata ya sanar da su. Ba a wayi gari ba sai da aka zo da mota da ma'aikata aka gyara wutan nan. Kati da ake siyarwa, tun da cikin ɗan takaitaccen lokaci da suke so su gyara al'amarin wuta, gidaje kawai aka dinga zuwa, in dai manyan gidaje ne, kana zaune kawai sai dai a zo da mita, sai dai a kafa. Ina ganin cikin ɗan takaitaccen lokaci gaba ɗayan gidaje aka samu su mita, kuma mitan nan ta zamo ƙarƙashin kulawar kamfanin da yake raba wutar lantarki. Mutum ba shi ya biya kuɗinsa ba, su suka sa suka yi satin ɗinta, don haka ma su suke da mukullinta, kai ba za ka iya buɗewa ba. In wani abu ya taso sai dai ka sanar musu, su ne za su zo su buɗe, a zo a yi maka gyaran da ya kamata. Amma cikin takaitaccen lokaci an wadata ko'ina da waɗannan mitocin, ya zama wuta kowa yana biya. Saboda haka ƙarfe 3n dare in wutar ka ta ɗauke, in dai ba kai ne ba ka so ba, za ka iya fita ka je ka siyo kati na wuta, saboda akwai wato santocin da ba sa rufewa, 24 hours suke yin aiki. Sannan game da ruwan sha shi ma akwai wani daga cikin abokananmu shi ma da ruwa ya taɓa yankewa a gidan da yake haya. Ruwa ya yanke, sai je abin nan report a wajen abin nan inda suke kula da abin da ya shafi ruwan sha. To sai aka turo masa wani mutum, in ban manta ba yadda ya faɗa min, dan ba a gaba na aka yi ba, amma ya labarta min ne abin da ya faru wanda nake so mu fahimta. Wato sai aka turo wani mai gyara, ina kyautata zaton ya ce kamar a keke mutumin ya zo, da yake kekuna haka na daga cikin abin da suke amfani da shi, tsoho ne. Saboda haka yana zuwa sai ce a cikin nan ina ne inda kake, sai ya nuna masa, sai ya faɗa masa, ya ce to menene ya faru, sai ya gaya masa, sai ce to ina zaton matsalan nan daga daidai waje kaza take, saboda network ɗin ruwan gaba ɗaya na wannan area shi ne mai kula da shi, kusan shi ya haɗa shi, duk abin da ya taso cikin takaitaccen lokaci zai gaba maka komai. Na wannan sai ce masa bari in gani. Yana zuwa ko ya taɓa taɓansa, kafin ka ce mai wannan ya mai da komai daidai, ruwa ya dawo. Saboda haka sai ya zo zai ɗauke kensa zai tafi, sai wannan abokin namu sai ya ɗauki kuɗi, jin daɗin abin da aka yi, sai ya bashi. Sai ce wannan kuɗin menene? Sai ce a'a, na baka ne dai kawai saboda ni dai na ji daɗin wannan abin da kai. Sai ce a'a, ai tun da aiki na zo na yi, to ba zai yiwu kuma in karɓi wannan abu ba. Da dai muna tafiya ne ko wani abu ka bani, to wannan ba wata matsala. Amma yanzu wannan aikin da nake biya na ake a kai, aikin amana ne, aikin gwamnati ne, ya na maka aiki kuma za ka ɗauki kuɗi ka bani? Saboda haka yana ganin sai ce wallahi a cikin buƙata yake a zahiri, amma yayyai ya karɓi wannan kuɗin ya ƙi karɓa. To saboda yadda tsarin yake da wato abubuwa suna tafiya komai akan saitinsa daidai gwargwado. To in an ce a ɗauko irin waɗannan misalan kan abubuwan da dakta ya faɗa na waɗannan ni'imomi wajen abubuwa guda bakwai ko wani abu da ya ambata, za a yi ta ambatar misalai wanda za su dinga nuna maka yadda yanayin Sudan take da irin wato aminci da ni'ima da Allah ta'ala ya wato albarkace su da ita har zuwa lokacin da wannan fitinar ta taso. Ita kuma fitinar, magana ta gaskiya, abu ne wanda yake daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Illa iyaka dai wannan ta ƙarshen, tunda ita ce ta haifar da yaƙi kuma ita ce ta ɗaiɗaita ƙasar, saboda haka kusan ta shafe duk wadda ta gabace ta. Amma haƙiƙa wato wasu abubuwa ne ƙanana-ƙanana da suke tafiya a cikin ƙasashe irin namu, wani lokacin kamar yadda dakta ya faɗa, na wato son zuciya da lalle mutum sai ya zauna akan kujera ta mulki.
Wani lokacin kuma ganganci irin na shugabanni da rashin yin lissafi daidai kan wasu batutuwa wanda sanda kake yin su buƙatar ka daban, amma abin da za su iya haifarwa kuma daga baya shi ma wani abu ne na daban.
Isa ba. Waccan fankar ta bayan mu ba ta yi? Ba ta yi?
Sudan tana da kama da Najeriya ta fuskoki da yawa, kuma wani abu da yake na munasaba wanda ba kasafai mutane suka sani ba, al'ummar da tafi kowa yawan population a Sudan su ne al'ummar Hausa Fulani.
Ka kunna mana. Oh, ƙararta za ta shiga
Sun fi kowa yawan population a Sudan.
Na'am.
Saboda maganar tafiya aikin hajji ɗin nan da aka yi ta yi ta ƙafa, to in dai ana magana wata al'umma ita kaɗai, saboda su Larabawa ƙabilu ne, za a gan su kamar Larabawa, amma akwai Ja'ali, akwai Shahi, akwai waye. To in aka tattare gaba ɗayan ƙabilun, kowace aka ce ta tsaya da ƙafarta, to wanda suka fi yawa a cikin dukkan ƙabilun ba wanda ya kai namu na Hausa da Fulani da bare-bare wanda suke tafiya abin nan aikin haji, wanda wasu ma kawai kai tsaye suke tafiya saboda ko wani ya tafi neman ɗan uwansa da aka ce ya makare a can, daga nan shi ma in ya je sai ya zauna a wajen. Haka dai zaka gani da haka akwai al'umma da yawa, akwai kamanceceniya ta cewa akwai ƙabilar Hausawa a can. Sannan kamanceceniya ta fuskar addini, addinin mu iri ɗaya ne. To sannan kamanceceniya ta fuskar yadda zubin ƙasar yake. Kafin a rabu a 2005, kaga Sudan akwai kudanci, akwai kuma arewaci. Kudanci ɗin nan wato wani yanki ne wanda za ka ga hatta yanayin ƙasar da kuma mutanen zubinsu da yanayinsu daban ne, addininsu ma daban ne. Arewaci kuma nan ne inda Larabawa suke, nan ne inda galibin al'ummarmu na Hausa Fulani da sauransu suke, wanda a nan musulunci yake. To amma abin da zai baka mamaki da yadda dama tun asali Turawa ba su nufi alheri ga al'ummunmu ba, yadda ma aka haɗa su. Domin in kana so ka tafi daga wato Khartoum zuwa Juba, a jirgin sama ma tafiya awa 2 ce a wancan lokacin, kuma cikin ƙasa guda ɗaya ne. In kana so daga Khartoum ka isa Juba, sai ka yi tafiya awa 2 a jirgin sama. Daga Najeriya ma zuwa Sudan awa 3 ne da 'yan daƙiƙoƙi. To amma a cikin ƙasa guda akwai wannan tazara. To wannan ta sa tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai 1956, ƙasar tana cikin yaƙin basasa wanda aka yi ta yi ba a kawo ƙarshensa ba sai 2005, wanda wannan ya sa abubuwa sun taɓarɓare. Duk wannan ni'imomin da ake faɗa kuma hakan baya nufin ka ga talauci a ƙasa. In ka shiga cikin ƙauyuka, ka shiga cikin wuraren da suke sun yi nesa da jama'a, za ka ga alamun buƙata, za ka ga alamun talauci, akwai kuma ƙarancin abubuwan da suke na morewa rayuwa. To amma lokacin da ake a haɗe, musamman daga lokacin da aka samu man fetur, shugabanninsu sun yi ƙoƙari. A shekarar 2000 a cikin Khartoum, titi wanda yake express, wanda yake babba mai hanya guda biyu, ina kyautata zaton guda ɗaya ne, shine Shari'ar Matsar, shi kaɗai ne. Amma kafin Albashir a yi masa wannan juyin juya hali, sai da ya zamo akwai tituna har masu hanya takwas. Aka yi gadoji, aka gina abubuwa. To amma tun da kuɗin man fetur ɗin da ake samu wanda na kudu ne, da lokacin da aka yanke alaƙa kudu suka nemi ‘yancin kansu, sai zama Sudan ta shiga matsala ta tattalin arziki ba ƙanƙanuwa ba. To, Allah ya saka da alkhairi. Idan an dawo sai mu ɗora da
Za mu kuma ga sai ba ya ci gaba da abin da ya ɗauko mana da darussa da kuma izina daga cikin abin da muka ɗauko. Na'am.
To, assalamu alaikum, karo na biyu. Bari mu fara darasin daga Libya. Wato, abin da ake ta ƙoƙarin ziga shugabannin ECOWAS su yi, kuma ake ƙoƙarin rarrashin talakawan ƙasashen da suke cikin ECOWAS, shine ba yaƙi za a yi ba, military operation za a yi, ba warfare ba.
Wai kawai iya waɗanda suka juyin mulki za a je a ɗauke daga kujerar mulkin, a dawo da wanda suka sauke, shi kenan, ba mai ji ba mai gani. Eh mana, to sanda suka sa Gaddafi a gaba, abin da suka faɗa kenan. Yau yaya sunan abin da yake faruwa a Libya? Yaƙi ko wani yaren daban? Wani abin ne daban? Kai, ita ma Sudan ɗin. Shi Dagalo ai so yake ya sauke Burhan. Kawai ba yaƙi yake ne, baya nufin ya lallata ƙasarsa. In ya zama shugaban ƙasa, me zai wa zai mulka kuma da me? Ai ba yaƙi yake nufi ba. Amma ya sauke shi daga kan mulki, shi ya hau. Amma yanzu ya sunan abin da ake yi? Yaƙi. To shi ya kamata darasi na farko su ɗauka, idan da gaske suke ba su gane ba, in kuma daman yaudara suke yi, to su san an sani. Abu na gaba shine yau shekara kimanin 13 kenan da kashe Gaddafi, amma har yanzu babu takamaimiyar gwamnati a Libya. A yanzu haka gwamnatoci biyu ne, ɗaya a Tobruk, ɗaya a Tripoli, banda kuma hanyoyi da kawai mutane suke tarewa. Yadda ka san in kana tafiya, ko yaya kake tafiya a ƙauyukanmu, za ka ga wani lokacin matasa da kwanan ƙasa suna ɗan nuna alamar suna cike titi, ka ba su sadaka. To su tsare ka za su, ka ba da haraji, kawo ba da kaza, in ba haka ba ka rasa ranka. Saboda su ne gwamnatin wannan wajen, in ka wuce su, in ba ka yi sa'a ba, ka sake haɗuwa da wasu. Wannan shine abin da yake faruwa. Don haka in mutum ya zaci zai je i cire wani daga kujerar mulki kuma shi i zauna a kujerar mulki i ci gaba da jin daɗi, sai ya kalli abin da ya faru waɗannan ƙasashen biyu. Duk waɗanda suka janwo, ba wanda yanzu yake jin daɗin mulkin. Abu na gaba, wato ‘yan fasa-fasa, ya ƙarashin yake, a sha romo ko? Fasa-fasa a sha ruwan ƙwai, Turawan Yamma da Amerika. A yanzu haka wato su ne suke rura wutar rikici a hanyar, wato ta hanyar baiwa kowane ɓangare kuɗi da makamai, wani lokacin ma da training. Kawai a ci gaba da yi, su kuma su ci gaba da aiko da abin da suke cewa tallafin jin ƙai, da kuma kira ga cewar a zo a zauna a teburi a sulhu kaza kaza. Suna rura wutar, suna cewa a yi sulhu, kuma ba wanda zai sha. In ya sake haka ta same shi, shi ma haka za a yi masa. Sannan wato manya-manyan musibin da suke samun mu a yankin Sahel a yanzu haka, ko ka kira shi Boko Haram, ko ka kira shi banditry, ko ka kira shi kidnapping, ko me za ka kira shi, abubuwan da suke ta faruwa, har da canje-canjen gwamnatin kai da ba sa so, duk yana da alaƙa da rikicin Libya. Wannan ɗimbin makaman da aka tara, da ɗimbin sojojin da aka hora ƙwararru, haka kawai wani ya zo rana ɗaya ya fasa sito ɗin makaman, ya ce sojojin kowa ya kama gabansa. A wata lecture tun a zafi-zafin abin nake cewa ina son mutane su auna, aƙalla ko a Najeriya da muke raina kanmu, muke wa jami'an tsaron mu wani gani-gani, ka zo kawai ka ce to su tafi su ba mutane guri, baka san ina suka tafi ba, kuma kowa da training da bindiga a hannunsa, kuma ga su to can na inda aka ɓoye manya-manyan makamai, ka fasa kawai an yi wa wasunsa, ka ɗauka cewar wai za a zauna lafiya. To ba a wannan ƙasar ba, shine har dukkaninmu ƙasashen da muke Sahel muke biyan wannan sakamakon. A Sudan, na koma na faɗa abu ɗaya, suto na abinci da gwamnati ta tara wanda take na kota kwana, an ce zai ci da kimanin mutum 4,400,000, amma a rana ɗaya tak aka wawashe, ba ka san ina aka tafi da wannan abincin ba, an wawashe shi a rana ɗaya. Abin da ya kamata a ce idan da Allah ya kiyaye an yi fari ko kuma wata ƙasar ta kawo yaƙi daga waje, an daina shigo muku da abinci, kun ɗan samu tsaikon cin, ku dinka cin sa kamar tsawon shekara 2, 3. Dan irin su America na 10 suke tanada, na shekara 10 suke tanada. In wani ya zo ya tadda shi na 11n wanda zai shekara 11, to shine za a fito da shi a kawo ƙasashen masu tasowa a sayar, saboda su ya shekara 10 is not good enough for them. Ba za su ci abincin da aka ajiye shekara 10 ba, mu sai a kawo mana. Duk ciwon da zai same mu ita samun mu. Kuma idan kasuwar ta gagara, da su ba mu kyauta, sai su je teku su zazzage shi su zubar, ko kuma su taru wasu manoman su ce su biya su kuɗin noman wannan shekarar, su ce kada su girbe, kada a girbe sai wata shekarar. To wannan fa aka a rana ɗaya aka je aka ragargaza. Saboda haka sai ka duba ka ga da Najeriya da Niger abincin na shekara nawa suke da shi, na mutum nawa suke da shi a ajiye idan suka fara yaƙi, ko kuma a'a, Allah ba su haƙuri, sun ce ba yaƙi za su yi ba, in suka yi military intervention dan su cire wani shugaba su dawo da wani, in halin aka faɗa irin wannan halin. Abu na ƙarshe da zan faɗa a dunkule shine rikicin guda ɗayan biyu ne: ko ana son sai an ci mulki, a yi wa shugaba biyayya komai zaluncinsa, saboda kada a faɗa fitina, saboda ɗabi'ar mulkin. Amma in ka haƙura, yanayi zai bayu ko ya mutu ko ya kasa, ko ku yi zaɓe ku sauya shi, amma ba ku ce dole sai kun yi da ƙarfin tuwo ba. To yadda aka rarrashi mutane suka haƙura sai lokacin zaɓe sa canza, to haka duk wanda ya riga ya hau kan mulki ko ƙwatar ke, kuma ku haƙura, ku tsara yadda za a yi zaɓen ya sauka, amma ba ku tura soja ku ce za ku sauke shi ba. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Nura, bismillah.
To, a gurguje abinda zan dora da shi shine waɗancan abubuwa da aka ambata da ni'imomi, kamar yadda aka faɗa, kusan yanzu duk ba su. Kuma abin da ya jawo shine abin da dakta ya wannan son mulki ɗin, cewa an kawar da shi daga kan mulki. Kuma gaskiya ina kyautata zaton ko da ɗabi'ar mulki ce kamar Larabawa, abin da yake a cikinsu ya ɗarwa na sauran al'ummu, haka nake hasashe. Domin abin da na auna, hatta shi kansa shugaban ƙasar Nijar Bazoum, a yadda sojoji suka yi tunani, calculation ɗinsu gaba ɗaya, ba su taɓa zaton cewa bayan sun katange shi, an tabbatar masa cewa yanzu ba shi ne shugaban ƙasa ba, zai sa hannu cewa ya yi resign. Amma in dai Balarabe ne, kuma wanda shi Bazoum Balarabe ne, kun sani Balarabe ne, to wannan ɗabi'ar cewa ko ma me za a yi sai dai a yi. Wannan ta sa kaga ina ga har yanzu bai sa hannu ba akan wannan, kuma ake ta wannan kici kaka ɗin. To magana ta gaskiya, kusan Larabawa suna da wannan ɗabi'a akan, kuna kallon yadda aka kashe Gaddafi, kuna kallon yadda aka kashe shi cikin ruwan sanyi, amma baya jin cewa da ɗaya zai yi tanazuli ya ja da baya ko da taku ɗaya.
Yana kallo aka harbe shi, yana ganin cewa waɗannan da za su harbe shi ma ba su isa ba, su wane ne shi? Yana ƙarƙashin fa kwalbati, amma yana ganin cewa har yanzu shine shugaban Libya. Yana ganin cewa shine shugaban Libya. Haka aka harbe shi, sai dai ya mutu akan wannan. To magana ta gaskiya, wannan ya rincaɓa abin a Sudan, domin a shi Albashir, kamar yadda aka yi ta magana, asalin gwamnatin Albashir, kamar yadda muka sani, gwamnati ce da ta zo da sunan musulunci. Gwamnati ce ta musulunci, tunda Sudan bayan samun 'yancin kai ƙasa ce da sojojinta mafi yawanci 'yan gurguzu ne. Wato 'yan gurguzu da ma'anar gurguzu ba wai kawai batun tattalin arziki ba, gurguzu sosai, sallah ba ba sa yi. Da yawa daga cikinsu mun san su wanda ko sallah ba sa yi saboda tsaba gurguzu. So bayan 'yancin kai, mafi yawanci ko ina gidan giya, gidan karuwai, abubuwa ne na masha a ƙwarai da gaske. To da aka yi juyin mulkin Numairi 1969, ina kyautata zaton, sai zama wannan an zo ne da nufin cewa za a tsarkake ƙasar. To amma rigingimu suka dabaibaye gwamnatin Numairi, har juyin mulki an masa, amma na kwana 2, ya sake dawowa bayan kwana 2 ya tabbatar da mulkinsa. To tsawon wannan lokacin abubuwa suna ta tafiya ba su daidaita ba, har zuwa 1989, lokacin da wannan gwamnatin da aka kifar ta Albashir ta zo, wadda suke cewa Hukumatul Inqadh.
Profesa Zoom zai bada.
Hukumatul Inqadh ɗin nan tana nufin gwamnatin ceton ƙasa.
To ai ake ina sauri na ɗauka ko ni magana.
To wannan Hukumatul Inqadh ɗin, tun da ta zo da sunan musulunci, sun yi ƙoƙari, sun yi aikace-aikace. Albashir haƙiƙa ya yi iya abin da zai ya kwatanta. To amma dai tun da gwamnatin musulunci ce kuma da sunan musulunci ta zo, dole mutane sun kalli abin kallo mabambanci. Wannan sun ga yayi daidai, wannan sun ga bai yi daidai ba. Irin wannan majalisin ba wajen tattauna daidai ne ko ba daidai ba, amma muhimmin abin wannan yana daga cikin abin da ya haifar da wato rigimar ta ƙara kaurewa, musamman a 2018, cewa ai wannan masu harka addinin nan sun zo sun yi kane-kane. Na a lokacin ya tafi wajen shekara 30, tun daga 1989, 2018, shekara ɗaya kawai ta rage shekara 30. To waɗanda suke ɗan gurguzu na asali, sojoji wanda suka rage da wanda kuma an kore su, sai suka yi amfani da cewa ana cikin matsin tattalin arziki, mutane suna fama da yunwa, abinci ya yi tsada, wani wajen ma in za ka sai ish, wanda kamar shi ne abinci, biredi, sai an yi layi, sai an yi ƙabur. To mutane suna cikin wannan, sai waɗannan 'yan gurguzun suka yi amfani da dama, sai suka ziga mutane da tunanin cewa wannan zigar za ta sa wato a kifar da gwamnati. Su mutane tunaninsu su samu sauƙi, amma su kuma tunaninsu su dafe iko, su dawo su kafa kansu. Saboda haka mutane na titi abin da suke ta tunani kenan. A lokacin akwai abokananmu da dama wanda suna da tasiri daidai gwargwado irin nasu. Wallahi mun gaya musu, mun shawarce su, dan Allah ku yi duk yadda za a yi a haƙura da gwamnatin Albashir, fi alheri. In aka kifar da yana kwance a gidansa, ba ku san yunwar da ake fama ba, ba ku san kaza ba, kuna ta ba da shawarwari, magana ku ba waƙi a cikin ta, mu ne muka san abin da yake a ƙasa, don haka kawai ku yi addu'a amma Albashir ya tafi. Aka zo waɗannan 'yan gurguzu suka haɗu, ƙarshe bayan sun ci nasara an kifar da gwamnatin. Kaga ai prime minister da aka naɗa na farko, wanda ma kuma dai shi ɗin ne bayansa ba wani, Abdallah Hamdok, ai shi ma ɗan gurguzu ne cikakke, wanda dalilin gurguzun ma ya bar ƙasar a 1989 lokacin da Albashir ya zama shine shugaban ƙasa, saboda mai aƙidan ne ta gaske, yana cikin kuma matasa a wannan lokacin wanda ake ganin za su iya yin wani abu. Amma tun da wannan masu musulunci sun zo, saboda haka ya kaɗa kai ya bar ƙasar ya tafi, wanda da aka zo aka kafa gwamnati sai aka zo aka bashi cewa shine prime minister. To muhimmin asarar da aka yi jama'a, wallahi ni asarar abinci, asarar kasuwa, asarar wane ba ita ce take tayan min da hankali a lamarin Sudan ba, asarar addini. Asarar addini.
An yi asara addini sama da duk yadda kuke zato, saboda gaba ɗaya manhajin karatu, almanhajud dirasi, sai da aka kafirtattar da shi gaba ɗaya. Duk wani abu da yake da alaƙa da musulunci, ko da aya ce aka sa ta a cikin salabas wadda ba wai fassara ta za a yi ba don neman albarka kawai, sai da aka zo aka cire ayar daga cikin manhaji gaba ɗaya, cewa duk wani abu da yake na Allah bai kamata a haɗa shi da duniya ba. To wannan ita ce asara mafi muni da aka yi. To bayan an yi wannan kuma yanayin tattalin arzikin babu abin da ya inganta sai lalacewa. Shi wannan abin nan Hamitti a Hamdan Dagalo da ake magana, asali akwai wata runduna ta Malaysia ce, wato kaman runduna ce wadda kamar yadda aka faɗa ta sa kai, amma ba ta sa kai ba ce ba asalinta, wato runduna ce wadda take ta ƙabilanci asalinta, wanda wani da ake cewa Musa Hilal shine ya kafa ta a Darfur. Darfur kuma su ne baƙaƙe ne a Sudan, sannan kuma suna cikin ƙasar Sudan. A yankin kuma akwai Larabawa irin su Hamitti ɗin, shi Dagalo ɗin wannan da ya zama shi ne ake ta tataɓarza da shi, su kuma su ma 'yan yankin ne, amma su yanayin su Larabawa ne. To shi wannan abin nan yankin na Darfur sai ya zama akwai kamar makiyaya, sannan kuma akwai manoma. Su baƙaƙen su ne makiyaya, su ne manoma, kuma su ne kamar asalin mazauna wajen. Su kuma fararen kamar Larabawa su ne makiyaya, suna kiwon raƙuma galibi wani lokacin da shanu, amma raƙuma musamman. To dalilin rigingimu sai su waɗannan Larabawan sai suka kafa runduna, Musa Hilal ya kafa ta, sai zama asalinta don su dinga bawa kansu kariya ne. To amma daga baya kuma shaidanci sai suka mai da ita ta biyan buƙata. Shine Janjaweed da za ku ji an tayi shekarun 2000 zuwa 2003 wannan rigingimun. Su hau doki su shiga su je su karkashe mutane su waye. To kuskure mafi girma ni a wajena wanda Albashir ya yi, wannan rundunar sai amfani da ita. Shi Musa Hilal da ya kafa ta ma, Albashir a hankali a hankali sai kai shi ƙasa ya janye shi, sai amfani da wannan Hamitti ɗin, shi wannan Dagalo ɗin. Ƙarshe aka ɗauko shi aka zo aka sa su a cikin runduna, ya zama su ne suke baiwa shugaban ƙasa tsaro. To sanda aka zo tarzoma 2018, kowa ya yi zaton cewa tarzoman nan ba za ta kai labari ba, domin ana ganin Albashir yana da Hamitti kuma zai iya daidaita komai. To a lokacin shi kuma ashe san mulkin ya shiga zuciyarsa, shi ma yana ganin cewa kawai step ne, daga nan kawai sai hawa. Don wannan sai ya ƙi baiwa Albashir haɗin kai kan a daƙile wannan tarzomar da ta taso. Sai ya haɗa kai da wanda suka yi ragowa na sojoji wanda wala'insu ba na Albashir ba ne ba, ƙarshe sai aka tuɓe Albashir. Ana tuɓe shi suka hau, shi ne ake wannan ta taɓarza har yi wannan juyin mulkin nasa na ƙarshe, wanda a yanzu kuna kallo yanayin da ake ciki. Akwai masallaci wanda yake kamar wannan, masallaci ne babba kusan a masallacin Abdulhayy Yusuf. A wancan lokacin a Sudan, irin daurin da wannan masallacin na marigayi Malam Ja'afar, Allah ya kansa da rahama, yake bayarwa, to irin daurin ne masallacin Abdulhayy Yusuf yake bayarwa a Sudan. Kuma ma abokanai ne, sun yi karatu duk a jami'ar Madina, wanda bayan dawowarsu su a Sudan wasu suna Ansarus Sunna kamar Izala a nan, wasu suna Ikhwan. Bayan dawowarsu suka ga ba za su shiga ƙungiya ba, za su ci gaba da kira zuwa ga Allah ba a ƙarƙashin ƙungiya ba. To Abdulhayy yana daga cikin na gaba gabansa. Shahid, masallacin katafaren masallaci ne, amma a cikin satin nan na ga yadda aka ragargaza masallacin, an ragargaza shi gaba ɗaya, wanda malamai da suka rage dama irin su Abdulhayy ɗin tuntun sun bar ƙasar, kusan ƙasar ta riga ta zama kango. Kasuwanni wanda suke yanzu akwai abin nan ɗalibinmu da yake can har yanzu yana cikin Umdurman, ya ce mun, "Malam, ka san suq Umdurman?" Na ce, ya ce wallahi yanzu babu shago ko ɗaya a cikinta. Kasuwa ce kamar Singa ko kamar Sabon Gari, kamar Sabon Gari, amma gaba ɗaya an sace komai na shaguna. Akwai Aljazira sun yi report Bayan kwana 100 da soma yaƙin. Hakanan akwai wani markazu, almarkazu al-arabi lil abhath wa dirasat siyasa, wanda yake a Qatar, shi ma ya yi rahoto bayan kwana 100 da yaƙin. Abinda ake kaddarawa a kwana 100, asarar da aka yi ta kai dala biliyan 50, dala biliyan 50, wato dala miliyan 50,000. Wato kuɗi ne na tashin hankali wanda an ce gaba ɗayan ma abin nan GDP na ƙasar baya kuce dala miliyan 30. Amma a shekara ɗaya an ruguza wannan. Don haka wato damar ne ya wuce duk yadda kake tsammani. Kuma kawai akan ganganci da cewa ina ganin kawai step ɗaya ne ya rage, daga an yi kaza kawai zan samu kaza, shikenan yanzu gaba ɗaya komai ya lalace. Nan da shekara 30 da za a tsayar da yaƙi, Sudan ba za ta dawo inda take a 2023 kafin a fara wannan barnan ba. Saboda haka musiba ce. Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To Allah saka malamanmu da dubun alkhairi ya kuma kiyaye ƙasashenmu Najeriya da Nijar daga kaidin maƙiya.
Wannan shine ƙarshen juz'i na biyu, ku saurari juz'i na uku wanda a cikinsa za ku ji jawabi mai muhimmanci daga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale.
Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.